واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 28 ga watan biyu, watan Safar, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda kuma ya dace da 22 ga watan 8, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 286 a cikin babi na 109, haka ne ko? Yau za mu tashi a farkon babi na 287 a cikin dai wannan babin, babi na ɗari da ainihin tara, daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke nan unguwar Bolari, nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya, wanda yau shine darasinmu na 43 a cikin wannan littafi na Sunan Abi Dawud. Akwai tambaya da aka yi, za mu amsa guda ɗaya, wanda tambayar ya haɗa hadda magiya a ciki. Yake cewa dangane da, don Allah yana so a taimaka mishi da bayani game da abin da ya shafi, na fahimci kuma ya ɗan yi tafiye-tafiye haka a duniya, musamman ƙasashen Middle East, shi ya sa ma daga muhimmanci amsa mishi wannan tambayan dangane da waɗansu kaburbura da suke a Damascus ko kuma a Palestine ko kuma a Urdun, Jordan kenan, da ake cewa kabarin Annabi Nuhu ne wannan, kabarin Annabi Salihu ko Annabi Shu'aib, kabarin Annabi Hudu, har da kabarin Annabi Adam. Za ka gansu a wurare daban-daban ga wanda ya yawo. Ce dan Allah, menene gaskiya matsayin malaman sunna game da irin waɗannan kaburbura? An fahimci tambayar da kyau? To abin da al-muhaqqiqun suka faɗa cikin malamai dangane da kaburburan annabawa sun kasu kashi uku. Kashi na farko, kabarin da aka yi ijima'i, malamai ba su da saɓani, muttafaqun alaihi, cewa wannan kabari ne da gaske na wane, shi ne kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi babu saɓani akai a wajen dukkanin musulmai gaba ɗaya. Na farko kenan. Kabari na biyu, kabarin da aka yi saɓani akan cewar shin kabarin na wane ne ko ba na wane ba, shine kabarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ta Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa kabarin, ya ce kabarin Khalil Ibrahim fihi naza, ya ce akwai jayayya wurin malamai. Sai ya ce lakinna sahih alladhi alaihi al-jamhuru annahu qabruhu. Sai dai magana mafi inganci wanda jamhurin malamai suke kai cewa kabarin shi ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kabarin Annabi Ibrahim akwai saɓani wurin malamai, amma mafi yawan malamai da muhaqqiqun sun rinjayar da cewa kabarin shi ne, shi ne kabarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yana Madinatu Khalil a cikin Falastin a yanzu haka. Idan ka bar a Ramallah, wanda ake ce mata Ramallah, zuwa Kudus, Jerusalem kenan, yana wannan tsakani shi wannan garin, amma ya fi kusa da ainihin Ramallah. To idan ka shiga wurin, akwai kaburbura da yawa. Akwai na Annabi Ibrahim, akwai na matarsa Sara, akwai na Annabi Ishaq, akwai na Annabi Yusuf. To waɗannan sauran akwai saɓani a kai, amma na Annabi Ibrahim shi zance mafi inganci nashi ne. Sai sauran kashi na uku shine cewa ba a san kaburburan annabawa inda suke ba. In ka cire waɗannan guda biyu wanda na faɗa a farko, shine cewa ba a san kaburburan annabawa a ina suke ba, ba a kiyaye ba, kuma Allah cikin hikimar shi bai bari an kiyaye ba. Saboda me? Saboda kare tauhidin mutane. Dan aka bar aka ce duk wani annabi an san inda kabarin shi yake, to za a mai da wurin wurin ibada, wanda ibada a kabari kuma haramun ne, ba a bauta wa kowa sai Allah. To saboda rahaman Allah ga bayin shi, baya so a yi shirka, yana so mu shiga aljanna, sai kaddara ba a kiyaye ma kaburburan annabawa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau?
In ka ɗauki Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun alaihi salam, dukka ai sun rasu ne a lokacin da suka bar Misra, suna kan hanya zuwa Baitul ai zuwa Qudus, Baitul Maqdis. A wannan sahara na Sina ko Sinai, a wannan sahara a nan duka biyu suka rasu. Amma ba wanda zai ce ga inda kabarin Annabi Harun yake ko ga inda kabarin Annabi Musa yake, alaihi ma assalatu wassalam, saboda rahama Allah subhanahu wataala. A taƙaice ina gana amsa wannan tambayan ko. Yau kabarin da aka ittifaki akai kabarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kabarin da aka yi saɓani, zance mafi inganci shine kabarin Annabi Ibrahim. Kashi na uku shine duk sauran kaburburan kawai ƙarya ne. A ce ga kabarin Annabi Adam, kawai ba gaskiya ba ne ba. Misali, akwai Annabi Hudu. Idan ka je Sham za a ce ma ga kabarin Annabi Hudu. To zance mafi inganci ba wannan kabarin, kabarin Sayyidina Muawiya ne. An gane ko? Amma masu siyaha, tourist, su yi ta zuwa, ana samun kuɗin shiga. Ka ɗauki Imamu Husaini, jikan Annabi alaihi salatu wassalam, idan ka je Misra akwai kabarin shi, in ka je Iraki akwai kabarin shi, in ka je Siriya ma akwai kabarin shi. To wanne ne na gaskiya? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ga duk wanda ya zauna a Misra, in ka je Husainiya ka shiga cikin masallacin, za a ce ma kabarin Husaini ne. Na ce wani, to wani Husaini ne wannan? Wani jikan Annabi. Na ce to na Iraki ba da na Siriya kuma? Kaga duka dai kawai a maganganu ne. Yanzu kamar in ka je Jordan, akwai ta bishiya da aka ce wai ita ce bishiyar da Annabi ya zauna alaihi salatu wassalam, lokacin bishiyar babu ganye, ta ganye ta lulluɓe shi, ana zuwa ziyara wurin. Kaga duk business ne kawai wannan. Na je kabarin Imamu Shafi'i, idan ka je zaka shiga, akwai waɗansu suna tsaye a bakin ƙofa da ruwa a cikin wani gora suna ba mutane ana sha. Na ce musu ni azumi nake. To duk kawai an maida abin neman kuɗi ne, saboda samun kuɗi ake da shi. Hatta gwamnatoci suna ƙarfafan abin saboda yana kawo kuɗin shiga, masu yawon buɗe ido suna zuwa wurin. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya sa mu dace. Dama ai ta bidiya haka take yi, tana tafiya da business kafaɗa da kafaɗa. Za mu tashi akan hadisi na 287. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. قال حدثنا زهير بن حرب وغيره قال. زهير بن حرب na sha gaya muku cewa yana cikin malaman Imam Muslim da Bukhari da Abu Dawud da An-Nasa'i da At-Tirmizi da Ibn Majah. Tirmizi ne kadai bai yi ruwaya a wajen shi ba. Zuhair ibn Harb, alkunyansa Abu Khaythama. Imam Muslim da shi ya buɗe littafin shi wannan malamin. Kana buɗe farkon hadisin sai Muslim ya ce ma qala haddathana Abu Khaisama, shi ne Zuhair ibn Harb, wa ghayruhu, da wani, su biyu ne wanda Abu Dawud ya karɓo hadisin a wurin su, amma a nan bai bayyana sunan ɗayan ba. Qala, su biyun duka sun ce qala haddathana Abdul Malik bin Amr qala haddathana Zuhair bin Muhammad an Abdullah bin Muhammad bin Aqil. Wannan Abdullahi dan Muhammad dan Aqil akwai saɓani wurin malamai ƙwarai game da shi. Rajihin kauli shine da'ifi ne, ina fata an gane. Malamai da dama sun ce da'ifi ne, akan wannan suka da'afa sanadin wannan hadisin, suka ce sanadin hadisin yana da rauni saboda an samu Abdullahi bin Muhammad bin Aqil. An Ibrahim bin Muhammad bin Talha ana ammihi, ya ce daga babban shi Imran bin Talha, an ummihi, shi kuma daga mahaifiyarsa, ita ce Hamna binti Jahashin, Hamnatu yar Jahash. Qalat, tace, Hamnatu yar Jahash ita sahabiya ce, tace kuntu ustahadu haidatan kathiratan shadidatan. Tace na kasance ina jinin istihada, jinin ainihin ciwo kenan ko, wanda ba jinin biki ba, ba jinin al'ada ba. Tace kuntu, na kasance, ustahadu, ina jinin istihada, haidatan kathiratan shadida, mai tsananin yawa. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama astaftihi, sai na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan na yi masa fatawa, na mishi tambaya, wa ukhbiruhu, kuma na bashi labari. Shine a nan malamai suka ce an juya abun ne a ka'ida, kamata ya ce fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ukhbiruhu wa astaftihi, na bashi labari sannan na masa tambaya. Ai kuma shine abin da ya faru ai, da ta zo labarin ta fara bayarwa.
Shine cewa kuntu ustahadu haidatan kasiratan shadida, kaga labari ne. Fawajadtuhu, sai na same shi, fi baiti ukhti, yana gidan yar uwata Zainab binti Jahashin, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ita Hamnatu, Ummu Habiba kenan, bintu Jahash, yar uwa ce ga matar manzon. Ya Rasulullahi, wato ta taho gidan Annabi ne tambaya, sai kuma ta yi sa'a a ranan yana gidan yar uwarta. Kaga abun ya zo mata da sauƙi kenan ko? Ba sai ta nemi izini ba, ba ta same shi a gidan Aisha ko gidan Hafsa. Fi baiti ukhti Zainab. Fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, inni imra'atun ustahadu haidatan kathiratan shadidatan, na kasance ina jinin istihaba, jinin istihada mai yawa mai tsanani, kuma yana tsananin zuba. Fama tara fiha, wato me ka gani dangane da wannan al'amari, wani fatawa zaka bani? Qad mana'atni as-salata was-sawma, wannan jinin ya hada ni sallah, ya hana ni azumi, ina zaune bana ainihin a ibada. Faqala, sai Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, an atu laki kursufa, zan siffanta miki wani auduga. An atu shine zan siffanta miki, daga annatu ne, annatu wal man'ut shine as-sifatu wal mawsuf. To sai ya ce an atu laki al-kursuf, al-kursuf shine auduga. To zan gaya miki wani auduga, zan miki bayani har da siffar shi yanda yake, ki amfani da shi. Fa innahu yudhibu dama, zai tafiyar da jinin, jinin zai tsaya ko kuma jinin zai daina zuba. To wannan shine abin da take tambaya. Ba ku gane maganar ba ko? Tambayan da ta yi, ai wannan baya cikin tambayanta. Ita yanzu tana tambaya game da ibada ne, haka ne ko ba haka ba? Annabi kuma na mata bayani, bari na gaya miki wani auduga, in kin yi amfani da shi jinin ma zai kawo. Saboda me? Ba wanda zai ba da amsa. Eh, to ai yana ta hana ta sallah, yanzu tana sa mata bayani ya matsayin ta yake, ba tana magana ya jini zai tsaya ba. Ya ce a fara bata magani. Abin da yasa ai ko da ta yi amfani da audugan, yanzu tana so a gaya mata menene matsayinta, ta ɗau kwanaki ba ta sallah, ba ta azumi. Sai ya fara mata bayanin, wato ya san tana cikin damuwa, bari ya fara kwantar mata da hankali tukunna. Ina fata an gane. Dan abu ne da yake da ciwo, abu ya hana ta ibada, ya takura ta, sai ya fara kwantar mata da hankali kenan. Shi yasa idan ka je asibiti, abin da ake so shine environment ɗin da zaka samu ya dan fara kwantar maka da hankali. Amma in ka zo nan asibitinmu, rashin mutuncin likitoci da nurses da wane ne kadai sai ya ƙara maci. Haka ne ko ba haka ba? A baka tesis kaman guda takwas, test kawai kala takwas, ka je can a kaɗa ka can, ka je can a kaɗa ka can, in mutuwa ne ma mara lafiyan ya mutu. To saɓanin asibitocin ƙasashen waje, kana zuwa gun, wato yadda za a karɓe ka, yadda za a tarere ka, ƙoƙari ake a fara kwantar maka da hankali tukunna, sai ka ji ka fara samun sauƙi. An gane ko? Amma nan kuma ba ƙara maka ciwo za su. Nas yar yarinya ƙarama ta daka matsawa, ta maka rashin kunya, musamman tsofaffin mu yan masu zuwa daga ƙauye, kaga ana rena musu hankali, ana musu rashin mutunci. To sai Annabi ya fara kwantar mata da hankali kafin ya mata bayani. Kalan sai ta ce huwa aksaru min zalik, ai jinin nan da ke zuba fa yawan shi ya wuce haka, ba maganan auduga ake ba, auduga ba zai tsaye da shi ba. Ita take ga Annabi alaihi salatu wassalam. Kala sai ya ce fattakhidhi thawban, to tunda auduga ba zai ba, ki yi amfani da ainihin tsumma, ki samu wani tsumma ki amfani da shi, ki abin da suke ce mishi a kunzugu. Faqalat, sai ta ce huwa aktsaru min zalik, ai yawan shi ya wuce haka, yana tsananin zuba. Ce ta ce inna ma asujju sajjan, ai ina zubar da jini ne zuba mai tsananin gaske. Asujju, asubbu kenan. To a nan da aka ce asujju sajjan, sajjan ɗin nan ya zo maf'ulun bihi saboda ne sai suka ce maf'ulun bihi din an shafe shi. Asujju dama sajjan, ina zubar da jini zubarwa, ya zama sajja na biyu kamar taukidi ne. Wasu malamai suka anti a'lam, wato ke kika suke da shi. Qala laha, sai Annabi ce da ita inna ma hadhihi rakadatun min rakadati shaitan, wannan jinin da ke zuba ba nifasi ba ne, ba kuma haila ba ne ba, rakdatun wato bugu ne Min rakadati shaitan, daga bugu irin na shaitan. Arrakdu shine mutum ya buga kafan shi da ƙasa, shine asalin kalmar a lugar Larabci. Allah ba da labarin Annabi Ayyub, ya ce idza da rabbahu anni massani shaytanu bi nusbin wa azab urkud bi rijlika hadha muqtasalun baridun wa sharab. Kaga urkud bi rijlika, Allah ce ka daga kafanka ka buga ƙasa da shi, kawai sai ga ruwa na fitowa a wurin. Yayi shekara da shekaru ba lafiya Annabi Ayyub, rashin lafiya mai tsanani, kuraje suka fito a jikin shi har sai da aka fara cewa ma ƙarya ne, shi ba annabi ba ne. Ya ce annabi bai da lafiya kuma ya kasa warkewa. Dukiyan shi, dabbobin shi suka dinga mutuwa, gonakan shi da lambuna suka lalace, sai da ya rasa komai, ƴaƴan shi suka rasu, ga cuta ta jiki, ga cuta ta dukiya, ga matsaloli suka kewaye shi. Sai wasu suka fara cewa kai, wannan addinin a fita. To shi wanda ya zo da addini ma ga halin da ke ciki. To ina ga mu kuma? An gane ko? Ka san Allah na abin da ya ga dama ne a lokacin da ya ga dama kuma ta yadda ya ga dama. Saboda me? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya bayyana su waye masu gaskiya, su waye makaryata. To annabi no shi ko Annabi Ayyub ya ce wai shekara da shekaru lafiya na kalau, kawai dan wannan jarrabawan sai in fara raki. Shi addu'a ma ya ce ba zai yi ba. Wa in ya roki Allah ka bani lafiya, kamar ya kasa haƙuri. Ka ji masu capacity ko? Yace ai bai gode wa Allah ba kenan, har sai da abu ya kai ya kawo inda ya kai, sai addu'a kalma ɗaya kawai yayi. Yace rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, rashin lafiya ta same ni, amma kai ne mai jinƙin masu jinƙai. Duk wani mai tausayi na, kai ne mai tausayin masu tausayi. Shikenan. Sai Allah ce urkud bi rijlika hadha. Wancan Suratul Anbiya ne, nan kuma Suratul Dawud ko Suratul Sad. Urkud bi rijlika hadha duka sunanta ne. Urkud bi rijlika hadha, Allah ce kawai a inda yake zaunan ya daga kafan shi buga, kawai sai ga ruwa na fita. Allah ce hadha mughtasilun baridun wa sharab. A sha ayi wanka. Asalin a sha ayi wanka kenan. A take warke. Matarsa ta dawo tana tambaye shi ina mara lafiyar ne. Ba ɗau lokaci ba, babu wani process, a take da kun fayakunu kawai. Inda ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Babu wani process, a take aka warke. To urkud arrakadu shine bugawa, ainihin ka ɗaga kafa ka buga ƙasa da shi. To sai annabi siffanta halin da take ciki kamar shaidan ne ya buge ta, ya rikita mata al'ada, ya rikita mata ibada, ya zanto ta rasa yadda za ta yi. Shi buƙatar shaidan ta zauna ba ta azumi, ba ta sallah. Dan babu inda shaidan ke saurin rikita mutum kamar babin ibada, babin tsarki, babin sallah. Shi yasa ga wata ka'ida ka riƙe ta wanda malamai suke aiki da malamin fikihu. Shi yasa a mazhaban Malikiya suna da almustankihu ashak, wanda kokonto ya aure shi ko kuma shi ya aure kokonton. To idan ka zamo kai gaba ɗaya rayuwanka cikin shakku kake, idan kana sallah, suka ce idan ka gama raka'a ta ɗaya ka shiga raka'a ta biyu, to ta ɗayan nan ka manta da ita. Duk abin da ka tuna ka ce ƙarya ne, ka gama ta. Kun gane ko? Da shaidan ya ce maka ai sujjada ɗaya ta, ka ce ƙarya ne, na gama ta. Baka yi ruku'u ba, ka ce ƙarya kake. Duk abin da ya tuna ma kawai kai ka gama. Mu je ma ha za ka yi kawai. Kun gane? Suka ce ka'ida kenan, idan kana alwala duk inda ka wuce kar ka tuna wurin. Da kayi alwala ka kama hanyar masallaci, shaidan ya ce ba kai shafan kai ba, ka ce alwalan nan an gama, shaidan kai haƙuri. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ka'ida ce da malamai suka bayar. Rakdatun min shaitan ya rikita maka ibada. To duk wanda ke da wannan ɗabi'an da wannan yake buge shaidan, kuma annabi ne ba da wannan ka'idan sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai da gaske. Sai annabi ce fatahayyadi sittata ayyami, ki al'ada na kwana 6, aw sab'ata ayyamin, ko na kwana 7, fi ilmin lahi, cikin ilimin Allah. Fi ilmin lahi nan malamai sai da suke fassara guda uku. Imam al-Khattabi ya ce kaza, Ibn Raslan ya ce kaza, Azimul Abadi ya ce kaza. Duka maganganun shine na farko fi ilmin lahi, ai cikin ilimin Allah cewa ya san shida kike ko bakwai. Ko kuma fi ilmin lahi shine cikin abin da Allah ya sani, a cikin bakwai ko shida wanne zaki ɗauka ki amfani da shi, shi Allah ya sani. Wasu malamai suka ce fi ilmin lahi Ai fi hukumin lahi, wannan bayanin da na miki, na yi miki shine cikin hukuncin Allah. To a nan me annabi yake nufi? Mata galibin su, majority na mata, ya dora ta kan wannan ka'idan, al'adar su kwana 6 ne ko 7. To sai malami suka ce abin da za ta yi aiki da shi ababai ne kamar haka. A kowane wata kawai ta ware kwana 6 ko 7, ita ta zaɓa wanda ta ga za ta yi, ya zanto wannan kwanaki ne kawai na al'ada. Kun fahimci abin da kyau? Saboda me? Shekara 7 ta yi fa tana wannan ciwo, shekara 7 ita wannan matar, sai da ta shekara 7 jini bai tsaya ba. Sun maktasili, sannan sai ki wanka, hatta idza ra'aiti annaki qad tahurti, ya ce har sai in kin ga cewa kin samu tsarki, wastanqati, wato kin tsabtata, fa salli 23 laylatan aw 24 laylatan wa ayyamaha, ki sallan kwana 23 idan kin ɗauki kwana 7, ko ki sallan kwana 24 idan kin ɗauki kwana 6 a cikin kwana 30 kenan ko. Sai ce wasumi, kuma ki azumi cikin waɗannan kwanakin da kike sallah. Fa inna zalika yajziki, hakan ya isan miki, kin fita daga duk wani rikici. To kaga a nan sai annabi, me yasa annabi bata wannan abu? Aka ce ita wannan matar asali al'adar ta dama yana da rikici, shi yasa ya dora ta akan wannan. Duk matar da take jinin istihada, idan ta san a kowane wata ga kwanakin al'adanta haka yake baya canjawa, to da shi za ta yi aiki. Idan kuma bata san kwanakin al'adanta ba, amma tana iya gane kamannin jinin al'ada, ta yi aiki da shi. Idan ba ta da duka biyun nan, ba ta da shi, yana rikice mata, sai ta yi aiki da wannan. Kun fahimci abin da kyau? Wato annabi ka san da wahayi yake aiki. Nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarraf. Ba kawai kai tsaye ba ta hukunci, saboda me? Allah ne yake sanar da shi, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa kadhalika faf'ali fi kulli shahri, haka zaki a cikin kowane wata, kama tahidun nisa'u, kamar yadda mata mafi yawan su suke al'ada. Wa kama yadhurna miqatu haidihinna, kuma kamar yadda mata suke samun tsarki a kwanakin al'adansu, wa tuhurihinna, da kuma kwanakin tsarkinsu. Fa in qawiti, idan kika samu iko, ala an tu'akhiru dhuhra wa tu'ajjil al-asra, ki jinkirta sallan azhar, ki gaggauta sallan la'asar, fa tagtasilina, sai ki wanka, wa tajma'ina baina salataini adh-dhuhra wal asra, ki hada jam'in salloli guda biyu, azhar da la'asar, wa tu'akhirina al-maghriba wa tu'ajjilina al-isha, sai ki jinkirta sallan magriba, ki gaggauta sallan isha, thumma taktasilina, sannan sai ki wanka, wa tajma'ina baina salataini, ki hada sallolin guda biyu, faf'ali, to ki aikata haka. Na to kaga na annabi ya bata daman hada salloli guda biyu kenan ko, azhar da la'asar, magriba, isha. Amma sai ya ce azhar za ta tura gaba, ta matso da la'asar kuma kusa. Sai zanto idan la'asar na shiga ƙarfe 4, ai ƙarfe 3:30, to sai ƙarfe 3:25 sai ta fara sallar azhar. Tana gamawa la'asar ta shiga da minti 1, sai ta tada sallar la'asar. Kun gane ko? Idan sallar magariba ya shiga, idan misali sallar isha na shiga ƙarfe 7:30, to sai kaman shida da a ƙarfe 7:25 sai ta fara sallar magariba. Tana gama magariba, isha kuma ya shiga da minti 1, nan ma sai ta hada. Shine abin da annabi ya bata cewa ki jinkirta azhar, ki gaggauta al'asar, ki jinkirta magariba, ki gaggauta isha. Sai ce wa taktasilina ma alfajiri, sannan sai ki ainihin yi wanka tare da ainihin alfijir. Faf'ali, ki aikata haka. Sallar asuba a mata wankanta ita kadai dan ba ta haɗe da kowace sallah. Wasumi, sai ki sallah, in qadirti ala zalik, idan kin samu na sai ki azumi. Wasumi, ki azumi, in qadirti ala zalika, idan kin samu ikon yin haka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da ita, wa hadha a'jabul amrayni ilayya, wannan kan shine abin da yake burge ni cikin ababen nan guda biyu. To a nan ne sai malamai suka tattauna. Farkon hadisin ta zo ta ce tana al'ada a istihada, jini mai yawa ya hana ni azumi da sallah, ko ba haka ta ce ba? Amma annabi ya ce mata ai wannan ba jinin al'ada ba ne ba, wannan bugun shedan ne kawai, jinin rashin lafiya ne, baya hana sallah, baya hana azumi. Amma a cikin hadisin annabi bai ce ba kira ma sallolin da baki ba, ko ya gaya mata? Bai ce ba kira ma azumin nan da baki ba. Nan sai malamai suka rabu gida biyu. Malaman da suka ce ba abin da za ta rama, Amma zance mafi inganci shine ba za ta rama sallah ba, amma za ta rama azumi. Saboda me? Saboda haka asali hukunci yake a jinin al'ada da jinin istihada da jinin biki. Tunda a jinin biki da jinin al'ada ana rama azumi ba a rama sallah, to wannan kuskuren da tema akan shi za ta fi. Dan ta ɗauka jinin haila take yi, annabi ya ce mata wannan ba haila ba ne ba. To da bai ce ta rama komai ba, an gina hukuncin akan azumi za ta rama banda sallah. Wannan shine zancen da yafi ƙarfin dalili insha Allah. Sannan abu na biyu, cewar ta yi wanka in za ta yi sallah, ta yi wanka guda uku a rana kenan ko? Azhar da asar wanka ɗaya, magariba isha wanka ɗaya, asuba a mata wanka. Duk malaman musulunci suka ce, magana biyu suka yi. Na farko malaman da suka ce mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. Na biyu malaman da suka ce kwata kwata ma wannan annabi bai gaya mata haka ba alaihi salatu wassalam, ijtihadin ta ne. Ina fata an gane. Za mu karanta a gaba, za ku ji abin da malamai suka faɗa. Suka ce a hadisin bai gaya mata ba. Kun san hadisin tun farko na ce muku a cikin sanadin hadisin akwai Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, wanda malamai suka ce da'ifi ne. To a kan shi su Imam al-Baihaqi da su Ad-Daraqutni da su Abu Hatim Ar-Razi suka ce sanadin hadisin bai inganta ba. To sai suka kalli kalmomin hadisin, waɗansu sun inganta, waɗansu ba su inganta ba. Daga ciki akwai wannan. Qala Abu Dawuda wa rawahu Amr bin Thabit. Wannan Amr ibn Thabit din, masu littafi ku ja layi akan shi, ba a karɓan hadisin shi. Amr bin Thabit da'ifi ne, ba a karɓan hadisin shi, ana ma zargin shi da shi'a ma. An ibn Aqil qala faqala Hamnatu fa qultu hadha a'jabu al-amrayn ilayya. A ruwaye shi wannan Amr bin Thabit wanda muka ce ba a karɓan hadisin shi, qala ya ce fa qalat Hamnatu, Hamnatu sai ta ce, fa qultu sai na ce, hadha a'jabu al-amrayn ilayya, wannan shine abin da yafi burge ni cikin al'amuran nan guda biyu, ce wannan ba magana annabi ba ne, magana Hamna ne. Lam yaj'alhu min qawlin nabi, bai sanya shi ba a cikin magana annabi alaihi salatu wassalam, ja'alahu kalama Hamna, ya sanya wannan a matsayin magana Hamna. Qala Abu Dawud, sai Abu Dawud ya ce wa Amr bin Thabit, shi Amr dan Thabit ɗin nan rafidiyun, dan shi'a ne, rajulu su'in, mutumin banza ne. Shine fasarar da zaka mishi da Hausa. Albani Zaria ya ce babu wani kwane-kwane, rajulu su'in kawai mutumin banza ne. Saboda manya-manyan malamai irin su Imamul Nasa'i, irin su Imamul Bukhari, irin su Abu Hatim, irin su Yahya ibn Ma'in, duka sun ce ba karɓan hadisin shi. Ina fata an gane. Walakinahu saduqun fil hadisi, sai dai yana da gaskiya in yana magana cikin hadisi. Akwai mu'amala kenan ko? Ka san dan shi'a ya iya mu'amala. In kana mu'amala da dan shi'a, to mu'amalar shi kawai sai ta saka zama dan shi'a. Za a gansu da rahama da tausayi da taimakon juna da wane ne da ƙauna. Saɓanin sauran, Allah ji kansu, babu haɗin kai, sai munafunci, sai hassara, ba taimakon juna. In ka tashi so ake a kai ka ƙasa. To su ba haka suke ba. In ɗan shi'a na ci gaba, ƙara tura shi za a yi ci gaba. Wanda ke cikin matsala kuma ƙoƙari ake a fidda shi. Ina fata an gane. Saɓanin Ahlus sunnan Najeriya ba haka suke ba. Ba zan ci Ahlus sunnan duniya ba, namu dai wanda muke gani, kowa cin kafan juna yake, illa man rahim Allah. Allah sauwaƙe. To a taƙaice dai mu'amala ba shi ke nuna ana kan gaskiya ba. Ina fata an gane. Idan wannan ne, kafirai ma suna da mu'amala. Idan ka je ka zauna da tura ka ga mu'amalar su, sai ka bar musulunci. Tsabar iya mu'amala. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi gaskiya ana gane shi da ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. Idan musulmi wani abu na rashin mutunci ko na Ahlus sunna, wannan ba shi ke nuna musuluncin ba gaskiya ba ne ba. Yanzu shine rajul soyi ne, shine wanda yake ba mutumin kirki ba. Wa Sabit ibn al-Miqdam rajulun sikatun, ya ce Sabit ibn al-Miqdam shi mutum ne amintacce, ana karɓar hadisin shi. Wa zakarahu an Yahya ibn Ma'in. Qala Abu Dawud samitu Ahmad yaqulu. Abu Dawud ya ce na ji Ahmad na cewa, Ahmad dan Hanbal kenan, yana cikin malaman Abu Dawud, ya ce hadith ibn Aqil, hadisin Abdullah ibn Muhammad bin Aqil ɗin nan, fi nafsi minhu shay'un, a cikin raina akwai wani abu game da hadisin, bi ma'ana ina da question mark akan shi. Shine ma'anan fi nafsi minhu shay'un, yana tunanin akwai rauni a cikin sanadin hadisin, kuma a cikin matanin akwai kalmomin da ba su inganta ba, in ji Ahmad ibn Hanbal. Babu man rawa annal mustahadata tagtasilu li kulli salatin. Babin da ke magana akan marrawa, wanda ya ruwaito daga cikin malamai cewar annal mustahada, macen da take jinin istihada, jinin rashin lafiya, tagtasilu li kulli salatin, za ta yi wanka a kowace sallah. Wannan shine ra'ayin Ahmad ibn Hanbal. Shi kawai shi ya ce ma sallar azhar ta yi wanka, sallar la'asar ta yi wanka, sallar wanka biyar za ta yi, in ji Ahmad ibn Hanbal. Kaddara ma da a ce sallolin za su haɗu mata lokaci ɗaya, azhar da la'asar sun haɗu, ya ce idan ta zo ta yi wanka ta yi azhar, sai ta ƙara koma ta yi wanka, sannan ta dawo ta yi la'asar. Wannan mazhaba ne mai tsananin gaske, amma yana da rauni. Amma a wurin Imam Malik ko alwala ba ta sakewa. A wurin Imam Malik, mai jinin istihada idan ta gama al'ada ta yi wanka, jinin istihada bai cikin abin da ke bata alwala. An gane ko? Ba abin da ke karya mata alwala sai abin da ke karya wa kowa alwala. Kun gane wani abin da kyau? Ya ce in za ta yi sallah, matuƙar ba abin da ya same ta, ko alwala ma ba za ta sake ba. Haka wannan masaban yana da sauƙi, dan sai a haɗa mata zafi guda biyu, ai wanka guda biyar, inda ba ruwan daɗin ko wannan ai akwai matsala ai, musamman yan Federal Locus masu sayan tanki 25,000 da tofure da sauran unguwanni ko. Allah ya sauwaƙe. قال حدثنا ابن أبي عقيل. ابن أبي عقيل شيني عبد الغني ابن أبي عقيل، إمام أبو داود شي كان في حديث شي. ومحمد بن سلمة المرادي قال حدثنا ابن وهب المصري عن عمرو بن حارث عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Daga Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya kuma yar mai gaskiya, tace anna Umma Habibata, lalle Ummu Habiba ita ce Hamnatu kenan, bintu Jahash, yar Jahash, khatanata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Khatanata, ya na fassara shi satin da ya wuce? Surkuwa. Wani ya ce surkuwa, na ce ‘yar uwan mata. ‘Yar uwan mata kamar wani iri? Ka yi shiru abu kwazan. In an ce khatanatar, ‘yar uwar matarka, amma ba kawai common ɗan uwa ba, ya zanto ko ubansu ɗaya ko kuma uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ‘ya'yan bafanu dole su haɗa wannan abu, ko su haɗa uwa ko su haɗa uba ko su haɗa duka biyu. Ita kaɗai ke ɗaukan wannan kalma a Larabci, yar matarka ko ƙanwar matarka, amma suna da ‘yan uwantaka ne na uwa ɗaya ko uba ɗaya ko duka biyu. Amma sauran ɗan uwa mace ba ta shiga cikin wannan abu. Ko riƙe wannan abin da kyau, shine ma'anar khatanata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wato matsayinta a wurin Annabi ‘yar uwar matarsa ce Zainab. Wa tahta Abdurrahman ibn Auf, kuma tana ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf. Istuhidat bi ma'ana matarsa, ma'ana tana ƙarƙashin matarsa, matar Abdurrahman ibn Auf. Istuhidat sab'a sinin, ta yi shekara 7 tana jin istihada, shekara 7. Fastaft Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta nemi fatawa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalik. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna hadhihi laysat bil haidati. Yace wannan ai ba al'ada ba ne ba, ba haila ba ne, walakin hadha irqun, wannan rashin lafiya ce, wata jijiya ce take tsinkewa kawai jini ya ta zuba. Faqtasili, kuma shedan ke tsinka wannan igiyan, kawai ki wanka, wa salli, ki sallah. Qalat Aishatu, Nana Aisha tace fa kanat tagtasilu fi mirkanin, ta kasance tana wanka a cikin mirkan. Mirkan shine kaman katon baho ko daro wanda za a iya shiga ciki. Fi hujrati ukhtiha Zainab binti Jahash, a gidan yar uwarta Zainab binti Jahash, matan Annabi alaihi assalatu wassalam. Hatta ta'aluwa humratu dami alma'a, da ta shiga cikin wannan bahon, bi ma'ana ga ruwa ta ebo ta ajiye, sai ta kawo katon baho ta shiga ciki, sai tana ebo ruwan tana wanka da shi, tana cikin wannan abu. To Aisha ta ce kafin ta gama wankan, hatta ta'aluwa humratu dami alma, har sai da ja na jinin nan da ke zuba a jikinta ya hau saman ruwan, dan ta nuna maka tsananin yadda take zubar da jini. Kasan ta shiga jarraba wannan mata kuma for 7 good years. قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة، شيني عنبسة ابن خالد. إذا كنت عنبسة Daga jin sunan sai ka ɗauka mace ce. Ambasatu, ko ba haka ba? To dama shi sa na taɓa gaya muku, shi kalman mace a larabci ya kasu kashi uku. Akwai at-tasmiya ko al-mu'annas lafzan wa ma'nawi, akwai al-mu'annas lafzan, akwai al-mu'annas ma'anan. Ko ya zanto suna ne na mace a lafazi da ma'ana, kama Aishatu, Fatimatu, Hafsatu, Ruqayyatu. Kaga wannan lafazin na mace ne, ma'ana ma ko mace ne. To akwai kuma sunan mace lafzan la ma'anan, a lafazi amma ba a ma'ana ba, kaman Talhatu, kaman Hamzatu, kaman Ambasatu. Ina fata an gane. To akwai kuma sunan mace ma'anan da lafzan, lafazin ba na mace ba ne ba a larabci, amma ko ma'anan shi mace ake nufi, kamar Hindu. A alaman sunan mace a larabci Hindu baya ɗaukan kowanne Hindu. Ina fata an gane. To wannan Ambasatu a wajen li'irabi sai ka ce mu'annas ne lafzan la ma'ana. Ibn Khalid dan Khalid, Bukhari ya fidda hadisin shi ta'alikan da Abu Dawud, nan kadai zaka samu hadisin shi cikin Sahih Bukhari ta'alikan da Sunan Abu Dawud. Qala haddathana Yunus ibn Yazid al-Aili an Ibn Shihab az-Zuhri akhbaratni Amratu bint Abdurrahman. Yace Amratu dar Abdurrahman ta bani labari, sahabiya ce wannan, an Ummi Habiba, daga Ummu Habiba, bi hadha al-hadisi. Qalat Aisha radhiyallahu anha fa kanat taghtasilu li kulli salatin. Aisha tace ta kasance ita wannan matar tana wanka duk lokacin da za ta yi sallah. قال حدثنا يزيد بن خالد بن عبد الله بن موهب الهمداني قال حدثنا الليث بن سعد المصري عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة بهذا الحديث قال فيه فكانت تغتسل لكل صلاة. قال أبو داود رواه القاسم بن مبرور عن يونس عن ابن شهاب عن عمرة عن عائشة عن أم حبيبة بنت جحش. وكذلك رواه معمر عن الزهري عن عمرة عن عائشة، وربما قال معمر عن عمرة عن أم حبيبة بمعناه. Duk wannan abin da Abu Dawud ya kawo shine Imam Zuhri ɗaliban shi da suka rawaito wannan hadisin. A wani gu zaka ga an rawaito hadisin daga Amra, daga Aisha, daga Ummu Habiba, ita mai al'ada din kenan ko mai jinin rashin lafiya. A wani gu kuma kaga an rawaito daga Amratu, daga Ummu Habiba. Wato akwai caccanjawa a wajen ruwaya, amma dukkan su ne ɗaliban Imam Zuhuri ne, amma duk ma'ana hadisin guda ɗaya ne, sanadin ne kawai ke shan bamban. Wa kadhalika rawahu Ibrahim bin Sa'd wa Ibn Uyayna an az-Zuhri an Amrata an Aisha. Wa qala Ibn Uyayna fi hadisihi wa lam yaqul. Wa qala Ibn Uyayna, Ibn Uyayna shi da Sufyan ibn Uyayna al-Makki ya faɗa fi hadisihi, a cikin hadisin shi ta hanyar Zuhuri, wa lam yaqul, a ruwayin shi bai ce ba, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama amaraha an tagtasila, annabi bai umarce ta ta yi wanka duk lokacin da za ta yi sallah ba, a ruwayin Sufyan dan Uyayna. Wa kadhalika rawahu al-Auza'i, haka Imam al-Auza'i ya ruwaito aidan. Qala fihi, a ciki sai ce qalat Aisha, tuna Aisha ta ce fa kanat, ta kasance, tagtasilu li kulli salatin, tana wanka duk lokacin da za ta yi sallah, kawai ita ta zaba wa kanta hakan, ba sa ta aka yi ba, in ji na Aisha. To a ƙarƙashin wannan ne malamai suka ce idan mace na jinin istihada, malamai sun yi maganganu guda uku. Magana na farko, malaman da suka ce sai ta yi wanka duk lokacin da za ta yi sallah. Imam al-Baihaqi suka ce ruwayan nan bata inganta ba, da su Addara Qutni da sauran malamai. Malamai na biyu waɗanda suka ce duk lokacin da za ta yi sallah ne sai ta yi alwala. Bai halatta ta riƙe alwala ta yi sallar magariba da isha da shi. Magana ta uku shine maganar Malikiya cewa in ta yi alwala ya halatta ta yi kowane sallah da shi. Ba abin da ke bata mata alwala har sai in abin da ke bata kowa alwala da ya same ta. A cikin magana guda uku wanda za mu ɗauka? Ta ƙarshen tafi sauƙi ko? Kowa ya dawo ɗan Malikiya yau kenan. قال حدثنا محمد بن إسحاق المسيبي. Akwai Muhammad bin Ishaq sahibu sira al-Madani, akwai kuma al-Musayyibi, shine wannan, ba wancan ba. Shi wannan saduqun ne. Muhammad bin Ishaq al-Musayyibi saduqun, Muslim da Abu Dawud kadai suka fidda hadisi shi, amma sahibu sira shi duk malaman kutubu sita sun fidda hadisi shi. Qala haddathana abi, ya ce babana ya bani labari, shi.
Shine Ishaq al-Musayyibi kenan, baban nashi. Baban nashi ma saduqun ne, amma Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi. An Ibn Abi Dhi'bin, daga Ibn Abi Dhi'bin, shine Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Dhi'bin. An Ibn Shihab an Urwata wa Amrata binti Abdurrahman an Aishata anna Ummu Habibata istuhidat 7 sinina فأمرها رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل، فكانت تغتسل لكل صلاة. Shi yasa a Sheikh Ibrahim bin Abdul Karim As-Sallumi ya ce wannan sanadin bai, duk wata ruwaya da ta zo cewar Annabi ya umarce ta ta yi wanka a kowace sallah, ya ce ruwayar bata inganta ba. قال حدثنا هناد بن السري أنا عبدتا، عبدتا kaga irin Ambasatu kenan, shi ma namiji ne, shine Abdatu bin Sulaiman, kuma sika ne, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. Ambasatu bin Sulaiman an Ibn Ishaq an Zuhri an Urwata an Aishata anna Umma Habibata bint Jahshin istuhidat fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Nana Aisha tace Ummu Habiba ta samu kanta a cikin jinin istihada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa amaraha bil ghusl li kulli salati wa saqa al hadisa. Qala Abu Dawud: rawahu Abu Walid at-Tayalisi wa lam asma'hu minhu. Imam Abu Dawud ya ce Abu Walid at-Tayalisi ya rawaito wannan hadisin, amma wa lam asma'hu minhu, ni ban ji hadisin daga wurin shi ba. Kaga saboda amana ta ilimi kenan, bi ma'ana wani ne ya gaya mishi. An Suleiman ibn Kasir an Zuhuri. Wannan Suleiman ibn Kasir suna cewa la ba'sa bihi. In aka kawo hadisi ta hanyar shi sukan ce la ba'sa bihi, kama a jarraba ne ka samu pass, ba yabo ba fallasa ko yawa, shine 40 ko a jami'a yawa. To haka la ba'sa bihi yake, makin da aka bashi kamar ya samu pass. Amma sai suka ce fi gairi Zuhuri, amma in yayi ruwaya daga Zuhuri, ruwayar da ifiya ce. To kaga nan kuma an Zuhuri aka ce. An Urwata an Aisha qalat: istuhidat Zainab binti Jahshin, فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: اغتسلي لكل صلاة، وساق الحديث. قال أبو داود: ورواه عبد الصمد عن سليمان بن كثير قال: توضئي لكل صلاة. أبو داود ya ce amma ruwayan Abdul Samad daga Sulaiman ibn Kasir, Annabi ya ce mata ne ki alwala duk lokacin da zaki sallah. Qala Abu Dawud: wa hadha wahabun min Abdul Samad. Abu Dawud ya ce wannan wahabi ne daga shi Abdul Samad. Wal qawlu fihi qawlu Abil Walid. Magana da take ingantacciya mai ƙarfi shine maganar Abul Walid at-Tayalisi da ya ce duk sallah sai an mata wanka. Me yasa Abu Dawud ke wannan magana? Yana cikin ɗaliban Ahmad ibn Hanbal. Ahmad bin Hanbal kuma ya ce duk sallah sai an yi wanka. Ke yasa ake ta ƙarfafa wannan mazhaba. An gane ko? Shi kuma su Imamul Baihaqi yan Shafi'iyya ne, suka ce duk ruwayan kowace wanka mata inganta ba. Kuma maganin safi ƙarfin dalili. Hakan ne ruwayan cewa a yi wanka kowace sallah lalle tana da rauni insha Allah. قال حدثنا عبد الله بن عمرو ابن أبي الحجاج قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال أخبرتني زينب. Yace Zainabu ta bani labari. Zainabu ta bani labari ce ai akhbaratni Zainab binta Abi Salama. Yace Zainabu yar Abi Salama ta bani labari. Annan ra'atan kanat, ce wata mata ta kasance. Wace ce wannan matan? Ita ce ne wannan Ummu Habiba da muke ta magana tun da muka fara karatu. Tuhura quddam, wato tana zubar da jini. Wa kanat tahta Abdurrahman ibn Auf, ta kasance tana aure ƙarƙashin Abdurrahman dan Auf. Wato Abdurrahman bin Auf ɗin nan mun yi magana shi satin da ya wuce, idan ba ku manta ba. Asali sunan shi Abdu Amrin. Abdu Amrin shine asalin sunan shi. Da ya musulunta zuwa Abdurrahman. An haife shi hijira saura shekara 43. An haife shekara ta 10 bayan shi Abdurrahman bin Auf. Wato daga cikin falalan Abdurrahman bin Auf, yana cikin sahabbai guda takwas da suka fara musulunta. Asalin asabiquna awwaluna kenan. A lokacin duk duniya su kaɗai na musulmai, su takwas. To shi yana cikin waɗannan guda takwas na farko, asabiquna awwaluna as-samaniya, Abdurrahman bin Auf.
Na daga cikin falalan shi Abdurrahman bin Auf, ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina. Duk hijira da aka yi a musulunci ya samu falalan kowanne. Kuma yana daga cikin abinda Abdurrahman bin Auf yake da shi, Abubakar Siddiq a lokacin da ya shiga musulunci, akwai manyan sahabbai guda biyar da suka musulunta a hannun shi. Kuma biyar ɗin kowanne yana cikin al'asharatul mubashirin bil jannati. Duk a hannun Abubakar suka musulunta. Abdurrahman yana ciki. Ka san da Sayyidina Usman a hannun Abubakar musulunta? Sayyidina Usman ya musulunta a hannun Abubakar Siddiq. Shi yana musulunta kawai fara musuluntar da mutane. Ina fata an gane. Da ya musulunta ya ce, "Me zan yi?" Ya ce, "Abin da zan yi shi za ka yi." Aka gaya mishi, kawai je fara ya ja ka gefe ya ma nasiha a musulunta, gumakan nan duk ƙarya ne. Ya dan baka 50,000. Dama mai kuɗi ne, ba marowaci ba amma. An gane ko? Abdurrahman bin Auf yana daga cikin falalan shi ya halarci yaƙin Badar da duk wani yaƙin da annabi da shi aka yi. Babu wani yaƙin da annabi da Abdurrahman bai je ba. Suka ce shahidal mashahida kullaha, duk mashahid na annabi da shi aka yi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne ba. Sannan a lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, suna baki, yana cikin muhajirun. Annabi ya kira wani daga cikin sahabbai, Sa'ad ibn Rabi. Haka annabi sai ya kira sahabin Madina da sahabin Makka, ce, "Na haɗa ku, ku zama yan uwan juna, ɗauke shi ku tafi." To shi Abdurrahman bin Auf sai aka haɗa shi da Sa'ad ibn Rabi. Da ya ɗauke shi suka je gida, ya ce, "To mutanen Madina sun san cewa ni mai kuɗi ne." Shi yake ga Abdurrahman. Ya ce, "To zan raba arziki na biyu na baka rabi. Duk abin da na mallaka zan raba shi rabi na baka rabi. Ina da mata biyu, ka zaɓi guda ɗaya zan sake ta ka aure ta." Ba wai shi zai saki wanda ya ga dama ba, a ya laɓe ya ga matan ya ce waccan nake so. Ƙwarai da gaske, asalin manya kenan. Ya ce shi zai zaɓa, zan sake ta ka aure ta, tana gama idda a ɗaura aure. Duk abin da na mallaka zan raba na baka rabi. Da ya gama masa wannan bayanin, ya ce, "Barakallahu fi ahlika wa malika." Shi ba mai son banza ba ne ba. Ya ce, "Allah sanya albarka cikin dukiyarka da iyalanka. Dulluni ila suki. Tunda kai mai kuɗin ɗan kasuwa, nuna min ya ake sana'a. Sani a harkan kasuwanci." Haka shi kenan. Ya ɗauke shi ya sa shi a kasuwa. Da ya sa shi a kasuwa sai ya zama Abdurrahman bin Auf har yau a tarihin duniya ba mai kuɗi shi. Kusan wannan abin da kyau. A mai kuɗin da aka san adadin arzikin shi har yau babu mai kuɗin Abdurrahman bin Auf. Abin da aka ƙididdige a rubuce. Dan Mansa Musa ba san yawan kuɗin shi ba. Hasashe ne, Karuna ba san yawan kuɗin shi ba. Labarin Qur'ani bara mai kuɗi ne, nawa ne kuɗin babu wanda ya sani. To Abdurrahman bin Auf har a yau a duniya ba mai rabin kuɗin shi. Idan ka ɗauki Elon Musk, ba shi ne mai kuɗin duniya ba? To a cikin watan Mai, jaridan Forbes abinda suka rubuta, kuɗin Elon Musk ya kai dala biliyan 400 da wani abu. Ina fata an fahimta. Dala biliyan 400 da wani abu. To amma shi Abdurrahman ibn Auf, yawan dukiyan shi abinda aka ƙididdiga a yau na cash fa da yake da shi, Elon Musk dukiyan shi aka lissafa gaba ɗaya. Tesla tana ciki, sannan Z X kenan ko Twitter tana ciki, Space Center shi nan, komai yana ciki. Shi ne adadin wannan kuɗin. Amma shi Abdurrahman dan Auf, abinda aka yi kiyasin gold ɗin da ya bari, kuɗin gold ɗin a yanzu in za a sai da shi ya kai dala biliyan 900 da wani abu. Yawan gold ɗin, wanda tarihi ne wanda an tabbatar da shi, ya bar adadin gold wanda ya kai dala biliyan 920 da wani abu. Komai an gama, kawai su ne ake yi. To shi Abdurrahman bin Auf, bambancin kuɗin shi da na waɗannan shine, shi wannan tsantsan cash aka lissafa, amma me ya mallaka kuma sai Allah kai mu sati mai zuwa. Wannan somin taɓi ne cikin labarin Abdurrahman bin Auf. Za mu ƙarisa sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa.
Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.